Sunana Muhammad Hafiz Baballa, tare nake da Mahmud Lalo. Sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar 12 ga watan Agusta na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Baballe, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya gana da tsohon shugaban Nijar Muhammadu Issoufou, inda ya bayyana masa damuwarsa kan yadda ake tsare da shugaban Muhammadu Bazoum da iyalansa. A ƙasar Mali kuwa da ke makwabtaka da Nijar ɗin, tsoffin ƙungiyar 'yan tawaye da ke arewacin ƙasar sun ce sojojin ƙasar haɗe da na dakarun haya na Wagner da suka fito daga Rasha sun kai musu hari. Jami'ai a Hawaii a nan Amurka sun tabbatar da karuwar adadin mutanen da suka mutu sanadiyar wutar dajin da ta tashi a Maui.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za a ji cewa masana tsaro sun ce bai kamata a ɗauki barazana amfani da ƙarfin soja kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da wasa ba.
Aika sojoji da za a yi a ƙasar Nijar saboda a maido demokradiyya. Kenan abin nan ba na wasa ba ne, suna so su ɗauki fansa.
Sannan za a ji cewa akalla mutane 10 ne suka rasu sanadiyar faduwar tsohon masallacin Juma'ar fadar Sarkin Zazzau. Bayan nan kuma muna tafa da rahoton ranar matasa ta duniya, sai kuma shirin A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri da kuma wasu daga cikin rayun da kuke aiko mana. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya gana da tsohon shugaban Nijar Muhammadu Issoufou, inda ya bayyana masa damuwarsa kan yadda ake tsare da shugaba Muhammadu Bazoum da iyalansa. Wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya fitar ta ce Blinken ya nuna wa Isu takaicinsa kan yadda sojojin da suka yi juyin mulki suka ki sakin Bazoum duk da magiyar da ake ta yi daga sassan duniya. Babban jami'in diflomasiyyar na Amurka, kamar yadda sanarwar ta nuna, ya bayyana wa tsohon shugaban na Nijar kudurin Amurka na ci gaba da neman hanyar da za a sasanta wannan rikici ta hanyar lumana. Yana mai cewa Amurka a kodayaushe na cikin shirin ci gaba da zama babbar kawa ga Nijar don ci gaban ƙasar da yankin Sahel. Ƙwararru dai na cewa ya kamata a yi takatsantsan wajen shawo kan rikicin na Nijar. Farfesa Kamilu Fage malami ne a Jami'ar Bayero.
Matakin da ya kamata shine su ɗauki mataki na diplomasiya da siyasa da kuma batun tattalin arziki. Idan suka ɗauki irin wannan, za su ba wa su sojojin dama cewa watakil ba za su ga an takure su ba idan an matsa musu. Dama ana cewa misali tattalin arzikin aka sa takunkumi kaman da baibaye ne na tsimma, ga laushi ga cin kafa, a hankali zai iya matsa su har a zo su ga yadda za a warware. Amma idan a zo a ce an firgita su, idan ba su yi ba za a ɗau matakin soja, to kaga wannan yana da hatsarin gaske, domin abin da ya nuna in suka dawo da shi a yanzu za a ce sun yi tawaye a gidan, a zo a ce za a kashe su ma domin wannan abin da ake cewa cin amanar ƙasa. Idan kuma ita yanzu ƙungiyar tarayyar haɗin kan Afirka ta Yamma ta kasa yin wani abu, to kaga ta watsa wa garin ta ruwa, nan gaba ba za a ringa ɗaukanta da kima cewa maganganunta suna da tasiri ba.
A ranar 26 ga watan Yuli, dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tiyani suka kifar da gwamnatin Bazoum, suka kuma tsare shi da iyalansa da wasu jami'an gwamnatinsa. Ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙungiyoyi da ƙasashen duniya da dama sun yi Allah wadai da wannan juyin mulki tare da yin kira da a saki Bazoum. A ranar Alhamis ƙungiyar ta ECOWAS ta yi wani zama na biyu a Abuja, babban birnin Najeriya, inda ta cimma matsayin ɗaukan matakin soji a kan ƙasar ta Nijar muddin ba a maido da ita bisa tsarin dimokuraɗiyya ba. A baya dakarun da suka yi juyin mulkin sun take wani wa'adin mako guda wanda ƙungiyar ta ECOWAS ta gindaya musu kan wannan kira da ta yi.
To nan ba da jimawa ba Mahmud zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan. Masu bin diddigin al'amuran yau da kullum sun yi gargaɗin cewa barazanar da ƙungiyar ECOWAS kan maganar amfani da ƙarfin soja don mayar da shugaban Nijar akan mukaminsa abu ne da bai kamata a ɗauke shi da wasa ba. A bisa la'akari da yadda ƙudurin ƙungiyar ya sami haɗin kan dukkan mahalarta taron da ya gudana a ranar Alhamis da ta wuce a Abuja. Tuni shugaba Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire ya jaddada aniyar ba da gudunmuwar dakaru sama da 1,000 na rundunar ECOMOG. A wata hira da wakilin sashen Hausa Sule Mumuni Barma, masanin sha'anin tsaro Dr. Seidik Abba ya bayyana cewa abin ya wuce inda ake zato.
Bayan ECOWAS ta yi barazanan da ta yi, ban ga yanda za ta yiwu ta ja da baya. Ba za ta ja da baya ba sunda abin ya zama kaman wani abu ne wanda sunanta da darajarta ne zai faɗi in ba ta yi ba. An yi a Burkina Faso juyin mulki, an yi a Mali, an yi a Gine, ba ta samu ta yi wani abu ba. To, yanzu a lissahin su 'yan ECOWAS kin, in aka bari ya wuce shugaba kenan bayan Nijar yana yawa gobe wata ƙasa ce kuma ta nan a sharin ECOWAS kin. To saboda haka ne ba za su yarda ba su bari wannan abu ya wuce na Nijar ya wuce. Kaga sun mai da takunkumi da aka ɗora ma Nijar, wanda takunkumi ba a ɗora ma wata ƙasa ba, har Mali ma ba a ɗora ma takunkumin da aka ɗora ma Nijar ba wajen taurin shi. Da fari da niyyar da suka yi kamar za su aika sojoji ƙasashen da suka yarda zuwa Najeriya, Cote d'Ivoire, zuwa Senegal da saura masu kawo taimako. Yanzu sai suka ce za su aika ta cikin ECOMOG. Ita ECOMOG kuma ya zamanto kamar sojoji a sunan African Union ake yin shi. Kowace ƙasa ƙasa a jiha biyar ke da kwai a Africa: West Africa, North Africa, East Africa, Central Africa, South Africa. To, a West Africa akwai sojoji na taru wanda ake ce musu ECOMOG. To, su ne za a aika. Wani zai kawo gudunmawa sojoji, wani zai kawo gudunmawa jiragen sabka angulu, wani zai kawo likita, wani zai kawo. To, a lokacin nan ne za a aika sojoji ƙasar Niger saboda su maito demokradiyya kuma su amso shugaba Muhammad Bazoum daga hannun wanda suke riƙe da shi.
Dr. Abba Sadiq, menene za a iya cewa dalilin da yasa ake fuskantar tirjiya a yunkurin warware wannan kikikaka?
Su sun ga kaman koyaya ne sai sun maido demokradiyya. Ai kawo sojoji lalle ba abu ba ne wanda za a yi kaman zuwa hilin balo. Yana yiwa a yi mutuwa, yana yiwa a yi tone-tone, yana yiwa a yi buge-buge, amma ECOWAS ta akan ta san wannan abu yana yiwa duka, akan kuma ta ga abin da aka yi a ƙasashe saura, ta yi niyyar kawo wannan saboda ita ta mai da abin nan kaman wani abin darajanta ne. Kar a ɗauke shi da wasa, yana yiwa wannan abu ya tabbata. Kaji shugaban ƙasar Cote d'Ivoire shi Alassane Ouattara har ya gaya sojojin da za su aika kamar mutum tsakani 800 da 1,100 suke iya aikowa wannan aika sojoji da za a yi a ƙasar Nijar saboda a maido demokradiyya. Kenan abin nan ba na wasa ba ne, suna so su ɗauki fansa. Bayan sun faɗi a Burkina Faso, bayan sun faɗi a Mali da Gine, suna so kamar su ɗauki fansa kan masu yin juyin mulki a ƙasashen a nashan wannan West Africa.
Wasu na ganin kamar sojojin nan na samun wataƙila goyon baya daga wasu waɗanda har yanzu ba a fahimci ko suwaye ne ba, shi yasa wataƙila suke ci gaba da turjewa ƙungiyar sai da yawo da ma ƙasashen yammaci da ke kalubalantar su.
In na ce na san wanda suke laɓe bayan su wanda suka yi juyin mulki, lalle ban haɗi gaskiya ba. Amma kaga da yake a nan Sahel akwai kuma competition tsakanin ƙasashe kamar Faransa da Amurka kuma da Rasha. Mutum da yawa sai lissahi kaman wa'anda suke kin magangana da ECOWAS da saura suna da goyon bayan Rasha ko wani abu.
Dr. Seidik Abba kenan a hiraci da Sulamu Barma. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Jami'ai a Hawaii a nan Amurka sun tabbatar da karuwar adadin mutanen da suka mutu sanadiyar wutar dajin da tashi a Maui. Adadin ya haura zuwa 67 daga 55. Hukumomin karamar hukumar Maui sun faɗa a wata sanarwa da suka wallafa a yanar gizo cewa jami'an kashe gobara na can na ci gaba da yaƙi da wutar dajin wacce har yanzu ba a shawo kanta ba. An dai bar mazauna yankin Lahaina su koma gidajensu a ranar Juma'a a karon farko tun bayan barkewar wutar dajin, wacce ta laƙume akasarin mafi yankin na Lahaina mai daɗaɗɗen tarihi. Wutar dai ta laƙume motoci tare da kada turakun wayar tarho, yayin da ta bar tarkacen kayayyaki da abubuwan wasan yara. Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa kusan dukkan gine-ginen da ke babban titin garin na Lahaina sun ƙone kurmus. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu leƙa Najeriya, inda a jihar Kaduna aka tabbatar da cewa ya zuwa safiyar yau Asabar ɗin nan mutane 10 ne suka mutu sanadiyar faduwar tsohon masallacin Juma'ar fadar Sarkin Zazzau. Daga Kaduna ga rahoton da wakilin Isa Lawal Ikara ya aiko mana.
Masallacin Juma'ar da ke fadar Sarkin Zazzau dai yana da daɗaɗɗen tarihi, kuma gudun goge tarihin ne ma ya sa masarautar Zazzau ta kewaye tsohon ginin masallacin na ƙasa da wani gini na zamani. Sai dai kuma an ce tun kwanaki ukun da suka wuce ne aka fara ganin alamun cewa shi tsohon ginin ƙasar da ke tsakiya ya fara tsawa. Faduwar ginin masallacin dai ta zo ne jim kaɗan bayan dawowar mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli, daga buɗe wani masallacin Juma'a a ƙaramar hukumar Soba. Kuma sarkin ya ce yanzu dai an kammala tono mutanen da ginin ya danne su.
Ana cikin sallar la'asar ne abin nan ya faru, kuma an auna arziki ma ba lokacin Juma'a ne ba abin ya faru. To tun da ginin ƙasa ne shekara ɗaruruka, ya yiwu, ban sani ba ko akwai leakage ta daidai wurin wayannan pillars ɗin yana yoyo. Yanzu dai an tabbatar da mutum uku ne nake ji ko huɗu wanda suka rasu. Duniya cikin wanda kasan ya fada musu akwai dai ni shi ya gaishe ni kafin in shiga gida da mota. Alhamdulillah su din ba su samu rauni ba, amma dai hankalin kowa ya tashi a garin nan yau, musamman ma wani makaho nan wanda yake da jagoran nashi shi kasan ya kashe shi. Wasu kuma suna asibiti, an ce kamar mutum bakwai an kai su asibitin Sasa. Don sai da aka buɗe saman masallacin tunda wani suna cikin kasan kare zama na wurin amfani da diga da shebur a ji musu kuma kuwa a kashe su ma.
Ratibin limamin da ya jagoranci sallar la'asar ɗin da wannan masallaci ya faɗo dai ya bayyana yadda ya ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sallar la'asar ne na yi raka'a biyu kenan wannan abu ya faru. To saboda haka ba mu da wani abin da za mu ce sai dai Allah ya ba mu hakurin wannan rashi. Allah kuma ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya kare mu daga dukkan haɗari irin wannan a nan ko a wani wuri daban. Kusan abubuwa ne da yawa. Ana iya cewa ibtila'in nan ya faru ne a sakamakon ruwan, amma kuma yau aka fara ruwa a wurin, to kuma in kai la'akari da shekarun da masallacin yake da shi, to ai ko mutum ma in ya kai wani lokaci aka kan ga kan breaking down.
Wasu masallata dai sun ce daidai gurin da suka kwanta bayan sallar Juma'a ne ya faɗo lokacin sun tafi alwala.
Sunana Ali Lawal Atiku daga Kaura, Zaria City. Bayan sallar Juma'a na kusa na ɗan yi wuridi na da sauransu, sai na ɗan kwanta haka na yi bacci. Bayan nan an kira sallar la'asar, za mu shiga sallah kenan, sai na tashi ɗan uwana na ce mishi mu je mu alola. To bayan tafiyan mu alola kenan, na bar mutane haka tsofaffi musamman da tijai ana raka'a ta biyu kenan, to abin ya afku. Wurin ya turnike ma dai haka da kura da ƙasa dai duka haka.
Sunana Abdullahi Shehu, muna tare da Aliyu Lawal Atiku. Mun dan fita kenan sai kuma kaddara haka, kafin mu je mu dawo sai muka ga wannan abu haka ya faru. Tsofaffin cikin ginin ginshikin ne ya faɗo.
Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoton, yanzu kuma sai batun ranar matasa ta duniya. Yayin da ake gudanar da gangami da bukukuwa domin faɗakar da al'umma game da kewayowar ranar matasa ta duniya, ga alama matasa a Najeriya sun fara nuna shakku kan yiwuwar shugabanni ka iya sama musu mafita dangane da ƙalubalen rayuwa da suke fama da shi. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wanda yake a shekarar 1991 aka fara tunanin keɓe rana ta musamman domin matasan duniya. Amma a shekarar 1998 ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ware ranar 12 ga watan Ogas na kowace shekara ta zamo ranar gangami da lakcoci domin an karar da al'ummar duniya, musamman hukumomi da gwamnatoci, dangane da muhimmancin kula da rayuwar matasa da kuma kiyaye haƙoƙinsu da yadda za su zama masu amfani ga al'umma. Taken ranar na bana shine kirkiro da sabbin dabarun sana'o'i da kirkire-kirkire masu alfanu ga matasa domin ci gaba mai ɗorewa.
Kuma har ma wasu daga cikin matasan Najeriya ke tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Nuhu Muhammad Hassan. Gaskiya majoritin matasa ba su san ma menene ranar matasan ba. So amma abin da zan iya cewa shine da Allah matasa suke amfani da wannan rana wajen aika saƙuna ga shugabanni, ga 'yan uwa na faɗakarwa domin zaman lafiya da kuma yadda yanayin ci gaba zai zo musu.
Sunana Comrade Kabir Possible. Babban matsalar matasa a yau shine rashin mai da hankali da jajircewa akan neman na kai. Muna ta'allaka da cewa komai gwamnati ce za ta yi mana.
Sunana Aliyu Muhammad Shatima. Gaskiya idan zan ba matasa shawara, zan ce su ba sana'ar hannu muhimmanci, saboda wayannan shugabannin namu ba san ci gaban mu suke ba, domin duk abubuwan nan da ake da suna yi ne akan maslahar kansu. Kowa ya nema kansa mafita, kar ya ji a ransa cewa wai wani shugaba nan gaba zai zo ya shigo da wani abin da zai nema mai ci gaba a cikin rayuwar shi.
Comrade Abubakar Muhammad Janaral shine tsohon mataimakin shugaban Majalisar Matasa ta Najeriya, ya yi tsokaci dangane da taken ranar matasan na bana.
Idan aka yi la'akari da wannan take da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa a wannan shekara, to za mu ce kamar Najeriya suka kalla suka saka wannan taken, domin kusan mun fi kowa ci baya a cikin wannan. Saboda la'akari da sama da kaso wato 70 na al'ummanmu matasa ne waɗanda suke ma ƙasa da shekara 24. Kuma a wannan adadi za ka ga da yawa ba sa zuwa makaranta, ba kuma sa zuwa wurin sana'ar. Gwamnatoci sai su ce suna bakin ƙoƙarinsu, to amma bakin ƙoƙarin nasu bai isa ba, bai gamsar ba. Sannan kuma kaga matasa da suka zama kamar nauyi ga al'umma ba sa komai a kusan kaso 80.9 a Najeriya.
To sai dai Malam Abdullahi Dauda, wanda ke da cibiyar buga takardu da zane-zanen fasahar sadarwa ta injin kwamfuta, ya fayyace kalubalen da masu sana'o'in hannu ke fuskanta a Najeriya.
Babban ƙalubale shine a tallafa wa matasa yadda za su dinga handling suna expanding business ɗinsu, musamman yadda za su dinga ɗaukan na ƙasa suna koya musu kasuwanci, su ma suna koya, suna taimakawa matasa wajen sama musu aikin yi su ma a karan kansu. To dole haka ba zai taɓa samuwa ba idan har mutum ba shi da isasshen jari a hannunsa. To at least ya kamata gwamnati ta samu ta dinga tallafa matasa su samu su dinga dogaro da kansu. Kaga yanzu idan aka ce an tallafa min, zan iya buɗe wani wajen in tura wasu su ma su riƙe kansu, yara sun samu aikin yi, su ma ƙarƙashin su za su iya samun wasu.
Hakan dai na nuna tsananin buƙatar da ke akwai ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki a Najeriya su ƙara ƙaimi wajen tsare-tsaren da suka ce suna fitowa da su domin tallafawa matasa su tsaya da kafafunsu. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Kwari.
A yau ne muke kawo ƙarshen hiranmu da wakiliyarmu a jihar Damagaram jamhuriyar Nijar, Tamar Abari. Ta faro da Ibrahim ɗan yaro da aka fi sani da Babaye, shugaban ƙungiyar masu motoci da direbobi ta Adalci a Damagaram, wanda yake bayyana mana matakan da ƙungiyar take ɗauka domin daƙile yawan hatsara da ke haddasa asarar rayuka da jikata mutane da dama. Ya ce sun haɗa duk masu ruwa da tsaki har da ma shugabannin jama'a wurin wayar da su, kuma ana samun sakamako mai kyau. Ga dai ci gaban hirar tasu.
Direbobi ne kuka hore ma, kuka ma horon, ko kuma akwai 'yan gari ko wasu daban?
Akwai direbobi, akwai masu motoci, masu sayan motoci su ba su, akwai malamai, akwai sarakai, su kuma magajin gari da mahakunta sun tsaya sun sa ido yadda muka yi. Amma sa muka kiraye malamai, mun nemi gudunmuwarsu a cikin wa'azi da suke da hudubobi na Juma'a, su wayar da kan mutane cewar babu direba wanda ya zama na ya cika direba sai mutum wanda ya tuka mutane yadda ya dace ya kai su lafiya. Dan saboda akwai gangancin da yake sa idan ka kashe mutane kashe kanka mutane. To wannan a shari'a musulunci ne ake. Domin akwai azumi da ake in ka kashe wannan in ba da ganganci ba ne. Tunda me da ganganci, mutumin da ya ɗauki mota ya san wannan misali wannan ta tashi tsohuwa ce, kuma yake ta 140 da mota. In to ko ba bai cikin ya katsari da hannun shi. Kuma akwai wanda ko mutum ya mutu a cikin mota Umar ganganci ne, baka da laifin da za a hukunci ko a gurin Allah. Duka wani abu to shine muka nemi imammai, tunda mun kira hal limamin juma'a su ya mu bayani shi ma a cikin taron. Wannan aiki ne wanda yake buƙatar kuɗi. Sai mu ga mu mun yi kuɗi kuɗi, mun kashe kuɗi mai ɗan yawa ya kai jaka 300 a tsakanin mu wanda muka yi. To shine muka yi shawara muka yi buɗe wata gidauniya, ba gidauniya muka buɗe, muka kirkiro wata ONG, ƙungiya mai zaman kanta wanda zan mu gamu da wanda suke da hannu da shuni In takardun mu sun shigo hannun mu ne su murka neman yadda zamu ci gaba da waye kar da wani mutane. Abin sa ba wai da kai ba ne kaɗai muke so mi. So muke na farko mutane na farko su san ya kamata su yi hannu. Fasinja wanda ake ɗauka, muna so su ma su gane suna iya kawo gudunmuwa don direba ya fasa yin ganganci. Na uku, muna so a cikin tabiyoyin da mutane muke so kowa wara ya gane hanyoyinmu ba hanyoyi wanda za a ka tafiya irin wata huta hankali. Na huɗu, muna so iyalan direbobi wanda suka mutu a cikin hatsari mu fuskanci ya zan yi da su, don saboda ishora ba ta ɗaukan yaunin direba idan aka hatsari. Abubuwa ne wanda ya zama na wajibi ne mu yi kokowa a kai, tunda akwai a yanzu abin da muke so mu yi tsaka-tsakiya kuma da lokaci mai tsawo na saboda gaba. Na saboda a nan Nijar zaka je ka saya asuwan ta mutum 20 ba ɗaya. Wannan insurance da ka saya tana kare duk wani mutum wanda yake cikin mota ko wanda yake wajen mota ka, idan hatsari ko yi ciwo ko yi mutu tana iya biya, amma kai direba baka cikin wa'annan.
Kamar ka ce wannan waye kai kun je kundumawa da take ta kun yi shi. To kamar nan cikin jihar Damagaram da sauran wurare kuma fa, ko kuwa a gaba ne za ku yi?
To yanzu dai kan mu samu takardun su hannun mutum, takardun mu mun samu nagari, mun samu takarda wadda aka aika shekarun jiya, aika takardun Yamai, muna jira takardun na Yamai su ba mu dama mu fara. Amma kan mu fara yanzu mun yi gidauniya da muka yi mu da muke tare mun gama kuɗin mu. Mun je guraren mutanen wanda muka tabbata a nan garin Damagaram wannan abin ya ci musu tuwo a akushi, wanda mun gani a huskarsu, mun gani kuma a duk tafiya hatsarin da muke zuwa guri mun ga abin ya dame su. Su ma mun kai musu takardu wanda cewar muna neman gudunmuwarsu wanda mu har aiki a cikin wannan sati mai zuwa. Dan wannan sati mai zuwa insha Allah muna so mu gayyaci mutane su ga irin yadda za mu har aiki, tunda aiki ne wanda za mu je bisa gurin da ya kamata kan hanya. A bisa hanya za mu tsare hanya, mu san menene za mu gaya ma direba, menene za mu gaya fasinjan ɗauka, me za mu gaya ma wanda ya ɗauko mai, me za mu duka. Muna tsari wanda mun yi shi wanda kan gwamnati ya ba mu uzuni a hukunci a sunan wannan gungun da muka yi take da muke zama. Insha Allah, insha Allah za mu kama mai yi wannan taron namu na wayar da kai a Damagaram. A yanzu a zaman da muke a kullum taro muka yi da kasa ta ake Damagaram ita ke kashe mutane a 2020 mun yi kowa kashe mutane, 2021 mun yi kowa kashe mutane, 2022 mun yi kashe mutane. Hatsarin mu haka kuma yanzu an ci 2023 kan ma shekar ta kare mun huce kowa. To ya kamata mutanen Damagaram da direbobin Damagaram mu nemi diyar za a mu sauya hala mu don mu riƙa kai mutane cikin nutsuwa, cikin hankali. Domin a duk lissafin da aka yi mota ce ake iske a buga, duk hatsarin da ake mota ce ake iske sai a buga. Akwai laihi na gudu, akwai laihin na ajiye mota ba sa ba shaida, akwai laihin ajiye mota a kan hanya, akwai kuma abin da yake kawo babba direba yana zuwa sai wani haske mai ido, shi kuma direba ne ya kasan tunani ya tsaya a wancan ya wuce. Duka wannan su ne umma a bayan su hatsarin da ake kashe na munanan hatsari. Mu ga mu yadda zan mu sauya halayen zamantakewa na direbobi don mu samu sauyi wannan shekara mai zuwa su zama da mu ne kuma ƙarshe baya a hatsari. Da gaskiya muna sa haka nan insha Allah.
To madalla, ƙarshen tattaunawar kenan. A mako mai zuwa za mu leƙa tarayyar Najeriya domin kawo muku wani shiri mai ƙayatarwa. Yanzu a madadin bakon namu Ibrahim ɗan yaro Babaye, shugaban ƙungiyar masu motoci da direbobi ta Adalci a Damagaram, da wakiliyar Tamar Abari da ma ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
A gaida Baba Yakubu Makeri, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayin da kuke da ku masu sauraro kuka aiko mana ta imel.